Tarihin yaƙin Iran da Isra'ila. Menene asalin gaba tsakanin Iran da Isra'ila? Kuma ta yaya yaƙin Gaza ya tsananta? Waɗannan tambayoyin za ku ji su a cikin cikakken tarihin yaƙin Isra'ila da Iran. Mu shiga cikin bidiyon. Zaman fargaba na ci gaba da ƙaruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Iran ta ƙaddamar da harin jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami kan Isra'ila a daren Asabar, a cewar kafofin yaɗa labaran ƙasar Isra'ila. Benjamin Netanyahu ya yi kiran taron majalisar yaƙin ƙasar kuma ya ce an tura na'urorin tsaron ƙasar domin su daƙile harin. Iran ta yi alkawarin kai harin ramuwar gayya ne bayan kashe mata kwamandojin sojoji biyu a ranar 1 ga watan Afrilu a wani hari kan ofishin jakadancinta a birnin Damascus na Siriya, wanda ta ɗora wa Isra'ila alhakin kaiwa. Wannan da shi ne sabon takun saƙa tsakanin ƙasashen waɗanda suka ɗauki tsawon lokaci ba su jituwa. Isra'ila da Iran sun shiga rikicin hamayya mai muni na tsawon shekaru. Hakan ya zamo ɗaya daga cikin abubuwan da ke janyo rashin zaman lafiya na siyasa a Gabas ta Tsakiya. Tehran tana ganin Isra'ila a matsayin ƙaramar shaiɗaniya ƙawar Amurka a Gabas ta Tsakiya, wanda ita kuma suke kira babbar shaiɗaniya. Isra'ila ta zargi Iran da tallafawa ƙungiyoyin 'yan ta'adda da kuma ƙaddamar da hare-hare kan muradanta. Gabar da ke tsakaninsu ta janyo mutuwar ɗimbin mutane, wanda yawancinsu abubuwan da gwamnatocin ke yi ne suka janyo su, sai dai sun sha musunta hakan. Yaƙin da ake yi a Gaza ya ƙara janyo taɓarɓarewar al'amura. Dangantaka tsakanin Isra'ila da Iran na cikin yanayi mai kyau har sai a shekarar 1979, lokacin da dakarun Iran suka ƙwace mulki a Tehran, duk da cewa ta nuna adawa da batun raba Falasɗinawa, wanda ya janyo ƙirƙiro da ƙasar Isra'ila a shekarar 1948. Iran ta kasance ƙasar Musulunci ta biyu da ta amince da su bayan Masar. A wancan lokacin 'yan gidan sarautar Pahlavi ne ke mulki a Iran, wanda suka kasance ɗaya daga cikin ƙawayen Amurka a Gabas ta Tsakiya a kan wancan dalilin, wanda ya ƙirƙiro da Isra'ila da kuma shugaban gwamnatin na farko David Ben suka ƙulla abota da Iran a matsayin wata hanya ta magance batun ƙin amincewa da sabuwar ƙasar Yahudawa daga maƙwabtan Larabawa. Sai dai a shekarar 1979 gumurzun da aka yi da Ayatollah Khamenei ya janyo hamɓarar da mulkinsa da kuma assasa Jamhuriyar Musulunci, wadda ta gabatar da kanta a matsayin mai kare haƙƙin waɗanda aka zalunta. Ɗaya daga cikin abin da ake gane sabuwar gwamnatin shine ƙin amincewa da katsalandan ko tursasawa Amurka da ƙawarta Isra'ila. Sabuwar gwamnatin ta Ayatollah ta kashe dangantaka da Isra'ila, ta kuma daina amincewa da sahihancin fasfo ɗin 'yan ƙasarta, da kuma ƙwace iko daga ofishin jakadancin Isra'ila a Tehran da miƙa shi ga Falasɗinawa, wanda a lokacin ke jagorantar gwagwarmayar kafa ƙasar Falasɗinu da adawa da gwamnatin Isra'ila. Ali Vance, jagoran wani shiri a Iran na ƙungiyar ICG, wanda ƙungiya ce mai zaman kanta da ke neman warware rikici a duniya, ya ce nuna ƙiyayya kan Isra'ila na ɗaya daga cikin abubuwan da gwamnatin Iran a wancan lokacin ta zo da shi, saboda yawancin jagororinta sun taya Falasɗinawa yaƙin sari-ka-noƙe a wurare kamar Lebanon kuma suna jin tausayinsu. Sai dai Vance ya yi imanin cewa sabuwar Iran na son gabatar da kanta a matsayin ƙasar Musulunci mai ƙarfi, wanda kuma ta bijiro da batun kafa ƙasar Falasɗinu da ƙasashen Musulmai suka watsar. Ta wannan hanyar Khamenei ya fara nuna cewa batun ƙirƙirar da ƙasar Falasɗinu tasa ce, kuma an koma mara wa masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinu a Tehran baya. Vance ya bayyana cewa ba a fara nuna ƙiyayya a kan Iran a Isra'ila ba sai a shekarar 1990, Saboda a baya ana ganin shugaban Iraki Saddam Hussein a matsayin babbar barazana a yankin. Gwamnatin Isra'ila na ɗaya daga cikin masu shiga tsakani da suke taimakawa Amurka ta karkatar da makamai zuwa Isra'ila domin ta yi amfani da su a yaƙin da take da maƙwabciyarta Iraki tsakanin shekarar 1980 da shekarar 1988. Sai dai a lokacin Isra'ila ta fara ganin Iran a matsayin ɗaya daga cikin masu barazana ga kasancewarta, inda gabar da ke tsakanin ta tashi daga cacar baki zuwa gwabzawa. Yaƙin sunkuru Isra'ila da Iran. Vance ya bayyana cewa bayan da Iran ta fara ganin an zamar da ita saniyar ware, musamman ma a irin ƙasashe kamar Saudiyya wanda ke da ƙarfin yanki a Gabas ta Tsakiya, daga nan ta fara bijiro da tsare-tsare da zimmar dakatar da maƙiyanta daga kai mata hare-hare. Isra'ila ba ta zauna haka kawai ba, inda ita da Iran suka yi ta kai wa juna hare-hare. An kwatanta faɗan tsakanin Iran da Isra'ila a matsayin yaƙin sunkuru saboda duka ƙasashen sun kai wa juna hare-hare, inda aka ayyana a lokutan ba tare da gwamnati ta bayyana hannunta a hukumance ba. A shekarar 1992, ƙungiyar Islamic Jihad kusa da Iran ta farwa ofishin jakadancin Isra'ila. Jim kaɗan kafin hakan, aka yi wa shugaban Hezbollah Abbas al-Musawi kisan gilla. Wani abu da ke damun Isra'ila shine ganin hanyar da za ta bi wajen daƙile shirin nukiliyan Iran da kuma hana ƙasar samun muggan makamai. Tehran ta kuma ɗora laifin kai harin kan jami'an leƙen asirin Isra'ila. Isra'ila tare da ƙawayenta na yamma ta zargi Iran da kai mata hare-haren jirage marasa matuƙi da kuma na roka a baya da kuma wasu hare-hare ta intanet. Basasar Siriya na farko a shekarar 2011 na ɗaya daga cikin abin da ya janyo takun saƙa. Majiyoyin leƙen asiri na ƙasashen yamma sun ce Iran ta tura makamai, kuɗi da kuma dakarun sojoji domin marawa dakarun shugaba Bashar al-Assad baya kan 'yan tawayen da ke ƙoƙarin hamɓarar da gwamnatinsa. Hakan ya sanya hankula suka tashi a Isra'ila ta yi imanin cewa maƙwabtanta Siriya na cikin hanyoyin da Iran ke bi wajen aika makamai da kayan yaƙi ga Hezbollah a Lebanon. Yaƙin sunkuru ya kai bakin teku a shekarar 2021. A wancan shekarar Isra'ila ta zargi Iran da kai wa jiragenta hare-hare a tekun Oman. Iran a nata ɓangaren ta zargi Isra'ila da farwa jiragenta a tekun Bahar Maliya. Harin Hamas a kan Isra'ila. Bayan harin ranar 7 ga watan Oktoba da mayaƙan Falasɗinawa suka kai wa Isra'ila da kuma ƙaddamar da gagarumin farmaki sojojin da Isra'ila ta yi a Gaza a matsayin martani, masu sharhi da kuma gwamnatoci a faɗin duniya sun nuna damuwar cewa rikicin zai janyo gagarumar matsala a yaƙin Gabas ta Tsakiya da kuma arangamar yaƙi tsakanin Iran da kuma Isra'ila. Faɗa tsakanin dakarun Isra'ila da kuma mayaƙa waɗanda ake zargi da alaƙa da Hezbollah a kan iyaka da Lebanon ya ƙaru a watannin baya-bayan nan, kamar yadda ake samun irin haka tsakanin sojoji da kuma Falasɗinawa masu zanga-zanga a gaɓar yamma da aka yi wa ƙawanya. Har zuwa wannan rana, Iran da Isra'ila sun guji janyo yaɗuwar faɗa zuwa babbar yaƙi, sai dai hakan ya sauya bayan Tehran ta ƙaddamar da hare-hare da jirage marasa matuƙi da kuma makamai masu linzami. A cewar Vance, batun shi ne babu wanda yake son shiga cikin wani yaƙi yanzu. Isra'ila ta fi shekara ɗaya da fara yaƙi da Hamas a Gaza, wanda ya janyo munanan tasiri kan martabarta a idon duniya da kuma saka ta ta zama saniyar ware wadda ba a taɓa ganin irinsa ba. Masu sharhi sun yi gargaɗin cewa ba kamar Hamas ba, Iran a matsayin ƙasa na da ƙarfin iko da gaske. Harin da Isra'ila ta kai kan kamfanin ofishin jakadancin Iran a Damascus ya janyo mutuwar mutum 13, ciki har da manyan kwamandojin Iran kamar Birgediya Janar Mohammad Reza Zahedi da mataimakin Birgediya Janar Mohammad Hadi Hajji Rahimi ya ƙona wa Tehran rai matuƙa. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta yi alƙawarin hukunta waɗanda suka kai harin, kuma jakadanta a Siriya, Hussein Akbari, ya sanar da cewa martanin ba zai yi kyau ba. Harin jirage marasa matuƙa da na makamai masu linzami na ranar Asabar ba shi ne ƙarshe ba cikin waɗannan takun saƙa ta shekaru da dama. Ku biyo mu a cikin labaran namu na Kunnen Kanawa domin jin cikakkun labaran duniya da kuma tarihin yaƙe-yaƙe na duniya. Don kun kasance kuma abota son wannan labaran namu ne, ku daure ku ƙara mana ƙwarin gwiwa ta fannin danna mana alamar subscribe domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryenmu na Kunnen Kanawa. Mun gode.